Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi Yahaya. A hankali Kubura ta saki hannun Hafsa da ke cikin nata tana ja da baya, yayin da Abubakar ya rungume gawar Hafsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Gaba ɗaya mutanen da ke room ɗin babu wanda bai yi hawaye ba, sai mutane biyu da zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe, wato Arzan da Jobra. Yunƙurin kamo Kubura da ke hawaye tana kuma ja da baya Shu'ab yake, amma ta yi wani irin ja baya tana kuma zubewa ƙasa, hawaye na mata ambaliya a fuska. Take faɗin, "Hafsa, she is gone, ta tafi ta bar mu gaba ɗaya, ta kuma tafi ta bar jaririyarta da ko awa ɗaya ba ta yi a duniya ba, ta tafi tafiya na har abada, shikenan komai ya ƙare, komai ya ƙare." Ta ƙara shi a wani irin zafafe cikin tafasar zuciya ta miƙe tare da mamayar Shu'aib, ta wabce bindigar da ke hannunsa tare da sakin harbi a sama. Tana sakin ya ci gaba da ƙarar harba harban da Kubura ke yi ne cikin fitar hayyaci. Da ƙyar Shu'aib ya samu ya ƙwace bindigar tare da riƙe hannunta ƙyam, sai kuma ta fara sakin ajiyar zuciya akai-akai. Lokacin kuma jaririyar da ke hannun Sumayya ta fara kuka tamkar an tsikare ta. Da sauri Kubura ta karɓi jaririyar tamkar wata zautacciya ta fara lallashinta, yayin da tuni mutanen asibitin masu jinya da waɗanda ake jinyar sun cike ƙofar room ɗin ana kallon abin da yake faruwa. Wasu na ɗaukar bidiyo ana yaɗawa a social media. Ai kuwa nan da nan labari ya karaɗe ko ina akan halin da ake ciki da kuma wannan babban abu da ya faru. Ita rayuwar haka take, takan ba wa mutum dama ya yi ta aikata abubuwa son ransa. Ubangiji ya yi masa ɗaurin talala har zuwa lokacin da zai fara girba abin da ya daɗe yana shukawa, walau khairan ko sharran. Kwarai da gaske duniya ta yi matuƙar girgiza da samun wannan labari na tonuwar asirin wannan babban malami, wato Sheikh Anwar. A halin yanzu an gane cewa shine Chobra, wato shugaban ƙungiyar sarƙar gangsta, kuma mai alhaki a duk wasu miyagun laifuka da ƙungiyar ke aikatawa. Ga kuma zargi na biyu da ake masa na haɗa hannu da Turawa da ya yi, sannan ya buɗe asibiti da yake yi ma jarirai allurar da yake yaɗa musu cututtuka kuma take kashe wasu a take. A washe garin ranar da wannan lamarin ya faru, tawagar jami'ai na musamman suka kai ma sarƙar gamsta samame na bazata, kuma an yi nasarar kama da yawa daga cikin mambobin ƙungiyar. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Zaki, akwai Yar, sai Sana da sauransu, kuma an ci gaba da kama sauran da ke sassa daban-daban na faɗin ƙasa. Ba kuma tare da ɓata lokaci ba aka shigar da lamarin kotu, yayin da a gefe guda ba ƙaramin tashin hankali ba ahalin Alhaji Abuddin suka shiga da samun wannan labari, domin kuwa Hayam da Moma har kwanciya suka yi asibiti duk a dalilin wannan. Dama Hairat da Arman tuni sun sani. A ranar da za a shiga kotu ta zagayo ne kuma Daɗi, wato Alhaji Abidin, ya tara duka iyalansa ya kuma sanar da su gaskiyar komai akan lamarin da ya faru tun fiye da shekaru 30 baya. Gaskiyar lamarin shine dai ba Daɗi da Moma ba ne suka haifi Anwar. Yadda gaskiyar lamarin yake shine mahaifiyar Anwar da mahaifinsa na gaskiya sun kasance ba ta hanyar aure suka samar da shi ba, sannan ba da son ransu hakan ta kasance ba. Kaddara ce ta yi silar faruwar komai, kuma dalilin hakan yasa iyayen mahaifiyar Anwar ta asali da take matsayin kanwa a wurin Alhaji Abidin Daɗi sun yi matuƙar shiga damuwa da kuma fushi da ita bisa abin da ta aikata da saurayin da suka haɗu a makaranta, kuma tun bayan da ya yi mata ciki ya guje ta, daga ƙarshe ma ya bar makarantar gaba ɗaya. Dama kuma ba a garin yake ba, tun daga lokacin ba ta ƙara samun labarinsa ba. Sannan a lokacin da aka gane ciki na tattare da ita ne iyayen suka gaza jurewa, dole sai gidan Alhaji Abidin ta koma da zama tare da matarsa Maryama da ake kira da Moma, especially yara sai ya zama na tare suke rainon cikin, sai dai na Moma ya fi girma. Haka Hamdiya ta ci gaba da rainon cikin da ya kasance ba shi da uba, tare da tunani akan amsar da za ta ba wa yaron a duk ranar da ya girma. Ya kuma yi mata tambaya akan wane mahaifinsa ko dangin mahaifin nasa. Ana a haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya nufa Maryama ta haihu twins, mace da namiji, sai dai macen bata zo da rai ba. Da yake da asuba ta haihun, aikuwa da yammaci kamar da wasa ita ma Hamdiya ta fara naƙuda na haihuwar da ta kasance sanadin rayuwarta, domin kuwa ta haihu lafiya, amma zuwa dare jini ya tsinke mata, ko kafin gari ya waye rai yayi halinsa. Ba ƙaramin shiga tashin hankali da faruwar lamarin gaba ɗaya ahalin suka yi ba, kowa ya ji mutuwar Hamdiya sai ya ba kyawawan halayenta ake yi banda wannan iftila'i da ya faɗa mata. Hamdiya ba ta da wani mummunan ɗabi'a. Haka nan bayan komai ya lafa, Maryama ta nema da a bar mata jaririn ta ci gaba da kula da shi tare da nata yaron a matsayin ita ta haife su. Ai kuwa kowa ya yi na'am da wannan magana nata, kuma ba ƙaramin farin ciki Alhaji Abidin ya yi ba. Hakan kuwa.
Ta kasance Maryama wato Moma ta raine su dukkan su, Arman da Arwan, tamkar ita ce ta haife su duka. Ba ta taɓa fifita Arman akan Anwar ba. Wani lokaci ma sai dai ta fifita Anwar ɗin akan Arman, haka ma Daɗi, a haka har girman su. Wannan kenan. Kowa na familin an shiga tsananin mamaki da kuma ruɗani bayan sanin wannan gaskiyar. Wasu sun yi farin ciki da hakan ma ta kasance, dan kuwa cewar su ɗa dai na halak ba zai aikata abin da Sheikh Anwar ya yi ba, a ce hatta Hairat bai ƙyale ba. Kuma bayan haka ne Anwara take sanar da su gaskiya akan ainihin dalilin ciwon ta. Ta san sirrin Anwar ne, ma'ana ta san ko wane ne shi a wancan lokacin, shi yasa ya zaɓi a mayar da ita naƙasasshiya domin kar ta tona masa asiri. A ɗaya ɓangaren kuwa, bayan gabatar da hujjoji da shaidu da kuma doguwar shari'a, an yanke wa Sheikh Anwar aka Chobra hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa mummunan laifuka da abubuwa da ya aikata a rayuwarsa. Ya kashe rayuka da shi kanshi bai san adadi ba. Haka shi ma Arzan hukuncin kisa ta hanyar rataya ne sakamakon shi. Ya zama sila na mutuwar Hafsa da ma Mahmud, sannan sai su Zaki da Yar har da ma Sana, duka an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso tare da ƙare rayuwarsu cikin aikin bauta a gidan kasa. Haka ma duka ilahirin sauran mambobin ƙungiyar an yanke wa kowa hukuncin da ya daidai da shi da abin da ya aikata. Daga haka kotu ta tashi. Rayuwa kenan. Duk da cewar abubuwan da Sheikh Anwar ya aikata munana ne da suke shallake tunani, amma duk da haka babu wanda bai yi kuka ba a ahalinsa da jin hukuncin da aka yanke masa, har da ma wasu daga mutanen gari. Ko ba komai ya rayu matsayin mutumin kirki kuma ya aikata kyawawan abubuwa da har gobe idan aka gani ko aka tuna za a tuna da shi. To sai dai ba a taɓa kaucewa daga yadda ƙaddara ta so ba. Kuma Sheikh Anwar Chobra son zuciya ya bi ta kai shi ga wannan mataki da yake kai yanzu. Motar da ta ɗauke su domin ƙarasawa da su zuwa gidan kaso, a hanyar su na zuwa ne kuma wasu 'yan daban daji suka tare motar suka kuɓutar da Sheikh Anwar da Arzan da su ne a motar bayan sun kashe jami'an da ke tsaron motar yayin da suka raunata wasu. Direct daga nan airport suka wuce da su suka shiga private jet da zai ɗauke su su biyu ya kai su zuwa wata ƙasar su ci gaba da sabuwar rayuwa a sabon wuri, su kuma kafa sabuwar ƙungiya a wurin da ba a san su ba, ba su san kowa ba. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba private jet ya tashi da su suka miƙa tafiya zuwa sararin samaniya. Sai dai menene zai faru a gaba? Abin da ba su taɓa zato ba ko tsammani ne ya faru, shine na rikicewar da jirgi ya musu sakamakon ɓatar hanya da suka samu suka shiga hanyar da ba nasu ba, kuma hakan ya faru ne a sakamakon canjin yanayi da aka samu. Ai ko take jirgi ya birkice, daga bisani ma ya ƙwace daga hannun direbobin, ƙarshe ya fara yo ƙasa da su. Gashi abin tashin hankali shine babu koda ɗaya na bug out bag a jirgin. Da mugun sauri Chobra ya ƙarasa wurin direba ɗin jirgin tare da ture direban jirgin ɗaya, sannan ya zauna a wurinsa duk a ƙoƙarinsa na ganin ya gyara matsalar, yayin da shi kuwa Arzan ya gama sadaukarwa gaba ɗaya da rayuwa. Aka ce komai da sanadi, kuma komai yayi farko to tabbas zai ƙarshe. Ba tare da Chobra ya ankara ba dutsen da jirgin yake tunkara ba a yayin da yake yin ƙasa, shi a nasa ɓangaren yana ƙoƙarin gano bakin zaren. A daidai lokacin kuma da jirgin yayi mugun karo da dutsen, push kake ji gaba ɗaya jirgin ya kama da wuta, da hakan ya zama sanadi na ƙarshen rayuwar waɗannan mutane biyu, Arzan da Chobra. Shikenan kuma an gama da nasu babun, an tafi kuma karɓar sauran sakamakon a can. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin. Bayan wasu shekaru, Hafsa Abubakar Abdulsamad Dilnawas yau ta kasance babbar rana ce gare ta da ma sauran mutanen da ke kewaye cikin rayuwarta, wato ahalinsa. Rana ce ta yau ɗin ta farin ciki ga dukkanin ilahirin masoyanta. Yau ta kasance rana mai ɗimbin tarihi gare ta. Yau ɗin rana ce ranar zagayowar ranar haihuwarta, sannan kuma ranar da ta kasance an gudanar da gagarumin walimar da iyayenta suka shirya mata domin taya ta farin cikin da nuna jin daɗin su na nasarar da ta lashe ta zamo ta ɗaya cikin yara sa'anninta 'yan shekara 8 da suka haddace izifi 20 na Alƙur'ani mai girma. An gudanar da walima lafiya, an tashi lafiya. Abubakar ya cika alƙawarin da ya ɗauka ma Hafsa a lokacin da ranta yake shirin barin gaggar jikinta. Yana neman auren Salima kamar yadda ta buƙata, kuma an bashi, ya haɗa ta da Sumayya. Sun yi fama matuƙa kuma Sumayya ta yi haƙuri da wasu al'amuran nata. Gashi yanzu komai ya zama labari. Su biyun a tare da suka raini bebin Hafsa cikin matuƙar kulawa da ƙauna na musamman daga zuciya har ta kawo matsayin da take yanzu bisa jajircewarsu ne. A halin yanzu kuma yaran Sumayya biyu masu shekaru 4 a duniya, mace da namiji, yayin da Salima ta yi sanyi da komai zuwa yanzu yaranta uku shekarar ta da ta gabata ta haife su, triple, maza biyu ne sai mace. Suna zaune lafiya da mijinsu da yaransu cikin farin ciki, kuma a halin yanzu ana dab da naɗa Bakar a matsayin sabon sarki na masarautar Dilnawas. Ta ɓangaren Kubra da mijinta Shu'aib ma alhamdulillah kawai za a ce, domin rayuwa ta yi albarka, kullum kowannensu cikin samun ƙarin nasara a rayuwa yake bisa kuma jajircewa da riƙo da gaskiya. A halin yanzu kuma yaransu uku, Na farkon shine Abdallah, sai Hafsa da suke kira da Shahida, sannan sai Sahim da ake raino a yanzu. A ta ɓangaren Kalisa da angonta Arman ma sai Hamdala, domin a halin yanzu Kalisa ta zama babbar malama da ake ji da ita a ɓangaren addini bayan ilimi mai zurfi da ta yi a ɓangaren, kuma shekaru 5 da suka gabata aka ɗaura aurenta da Arman. A halin yanzu suna zaune ne a gida ɗaya ita da Faɗuwa da har yau haihuwa da shiru kake ji, lokaci bai yi ba tukunna. Suna zaune lafiya cikin farin ciki da fahimtar juna. Yaran Kalisa biyu ta haifa a jere, duka mata. A halin yanzu ma ciki gare ta, kuma tsoho sai godiyar Allah. Sannan zumunci ne mai ƙarfi tsakaninta da Kubra, sun zama tamkar 'yan uwa. Kalisa ta yi wani abu a rayuwarta da ba kowa ne zai iya ba. Ta ziyarci Adana, sai dai ta same ta cikin yanayi na wahalar rayuwa da kuma jinya sosai, domin abubuwa da ta daɗe tana aikatawa ne take girba a halin yanzu. Sosai Kalisa ta tausaya mata kuma ta yafe wa Adina ɗin. Kuma Kalisa ta yi niyyar taimaka mata, sai dai kafin ta aiwatar da ƙudurin taimaka mata rai yayi halinsa. Allah sarki Kalisa, sai da ta yi hawaye duk da cewar ba zaman daɗi suka yi da Adina ba. A halin yanzu ahalin Alhaji Abidin sun kasance taurari cikin al'umma, domin a halin yanzu Hamdan ya zama ɗan sanda kuma jajirce mai riƙo da gaskiya komai ɗacinta. Haka ma Hamid ya zama cikakken malamin addinin Musulunci da ake damawa da shi, kuma yake ba da gudunmawa yadda ya kamata da ƙarfinsa da iliminsa da kuma zuciya ɗaya. Sai Hamdala kawai ta ko'ina rayuwa ta yi albarka. Ba jimawa Hairat ta yi aure bayan ta kammala karatunta, suna zaune lafiya da mijinta. Haka ma Muhammad yana hannun Moma tana kula da shi cikin kulawa da ƙauna. Hayam A. Abuddim, cikakken sunanta as known as Mrs. Hayam AA. A wurinta shekaru kawai namba ne, amma komai na rayuwa ya ta'allaka ne ga jajircewa kaɗai. Ta zaɓi hanyar da take a kai ne a halin yanzu tun lokacin da ta kammala secondary school, ta ajiye karatunta a gefe ta fara ƙoƙarin ganin ta cika burinta, kuma da taimakon mahaifiyarta burin nata ya fara cika. Asalin burin nata shine zama cikakke mai ɗaukar hoto, musamman ma na daji. To daga hakan abin ya ci gaba da bunƙasa har yau ya kasance takan bi ƙauye ko wasu dazuka ta yi rayuwa da mutanen cikin wurin, ta karanci al'adarsu da yanayinsu, kuma hakan sosai yana taimaka mata ɓangaren ƙara sanin menene rayuwar. A halin yanzu za a iya kiranta da jajirtacciyar matashiyar mace mai tasowa cike da burika a duniyarta. A halin yanzu ta sauka ne ita da tawagarta a wani yankin cikin ƙasar Najeriya cikin wasu mutane 'yan ƙabilar Babur. Kwanakin su 10 kenan, kuma gobe suke shirin komawa inda suka fito, wato Abuja. Sai dai kammala waya da ta yi da mahaifiyarta da aure ya kai ta Abuja kuma suke zaune tare a can a halin yanzu ya sa ta sauya tsarin tafiya zuwa Kaduna domin labarin haihuwar mutuwa matar ankul ɗinta da ya iso mata. Ta ɗan saki murmushi, gaba ɗayanta cikin zumuɗi take, especially da aka ce mata twins Kalisa ɗin ta haifa kuma duka maza, har ta fara imagine nickname da za ta saka ma yara. A jiya zuciya ta sauke ta zaɓi wannan hanyar da ta kai a rayuwarta a yanzu ne kawai saboda shine ra'ayinta, kuma ta cimma nasarori da dama a rayuwarta da ƙananan shekarunta bisa jajircewarta da kuma tsaya mata da mahaifiyarta ta yi, sannan da goyon bayan Moma da kuma Daɗi da suka kasance cikin mutane na musamman a rayuwarta, sai kuma Uncle Arman da matarsa Anti Kalisa, sai kuma Momi Hairat. Waɗannan mutane uku sun zama jigo ko a ce ginshiƙi a dukkanin nasarar rayuwarta. A tare da gudunmawarsu take a duk matakin da take rayuwarta, kuma ba za ta taɓa mance alkhairansa a gare ta ba. Wasu lokutan takan tsinci kanta cikin kewa na wani abu guda da ta rasa, duk da wasu mutanen sun yi ƙoƙarin cike mata gurbin nasa, sai dai shi mahaifi daban yake a rayuwa. Wasu lokutan idan ta ga yadda wani uban ya dage ya tsaya a rayuwar 'ya'yansa, musamman ma mata, sai ta tsinci kanta cikin kewa, musamman sanin da ta yi yadda ita nata uban yake. Sai dai tana yi masa fatan alkhairi a duk lokacin da ta tuna shi, kuma matsayinsa na uba a gare ta bai taɓa sauyawa ba, kuma ba zai taɓa sauyawa ba har abada, domin kuwa ba a canjawa tuwo suna. To mai sauraro, a nan wannan littafi mai suna Ba Tabbas ya zo ƙarshe, sai kuma mu haɗu a cikin wani littafin a nan gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade